Da da'awarka komai ya daidaita. Bello sai marmaza, sai babana Shehu ya amfani da kaifin hankali ya ce wannan makirci ne. Ya ce ba zai dawo ba sai in an cika sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko, Yunfa, Sarki Yunfa ya tuba ga Allah, ya zama ba wai kawai zai gyara bane ne ya ga mulkin shi zai watse, ya tuba ga Allah, ya yi nadama. Shuruɗu taubati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Haka malam Abdurrahman al-Akhdari ya faɗi. Sai ya tuba, ya dawo ya tuba ga Allah. Sharaɗi na biyu, Shehu ya ce ya tsayar da adalci a ƙasar shi, ya hana zalunci. To a nan ne Shehu ya faɗi wannan wadda wallahi duk wani mai mulki ya saurari da kyau. Shehu ya ce ka sani da cewa gwamnati na rayuwa ta ɗore a ƙarƙashin kafirci, amma ba ta rayuwa ta ɗore a ƙarƙashin musulunci ko da ta musulmi ce, a ƙarƙashin zalunci ko da ta musulmi ce. Gwamnati tana iya rayuwa a ƙarƙashin zalunci, a ƙarƙashin kafirci. Ana kafirci a ƙasa, sai Allah ya rabu da su su rayu ilahi. Matuƙar ba zalunci, tsabar kafirci ake, sai a rayu. Amma gwamnati ko ta musulunci ce ta saka zalunci, Shehu ya ce sai ta rushe. Jama'a, ku duba Amerika. Duk duniya ba ƙasar da ke taimakawa gajiyayyu, ba ƙasar da ke taimako da duk wani alheri irin ƙasar Amerika duk duniya. Da mu maƙiyan Amerika da masoyanta mun yarda da haka. Amma saboda Amerika azzaluma ce, duk alherin nata ba a gani. Kana zalunci, duk alherinka ba za a gani ba. Yanzu ana yin ambaliyar ruwa, Amerika za ta kawo gudunmawa. Ana yin yaƙi, Amerika za ta kawo kaza. Ana amma saboda muguwa ce, azzaluma ce, sai Allah ya hana duniya su fahimci alherin can nata. Shehu ya ce gwamnati ta kafirci za ta iya ɗorewa a ƙarƙashin kafircinta in babu zalunci, amma gwamnati ta musulmi ba za ta rayu ba in ana zalunci a cikinta. Wannan maganar ta yi daidai da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad da ku sun soke zaɓa, za ku ce.